علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kaya a cikin garin Kano, a wannan yammaci mai albarka na ranar Juma'a 25 ga watan Jumada Thani, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1435, wanda kuma yake daidai da 25 ga watan 4 miladiya ta 2014. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna tafsirin Suratul Baqara, wannan kuma shine majalisi na 14 a tafsirin wannan sura. Idan ba a manta ba, mun tsaya akan aya ta 23. Bismillah, Malam Abdurrahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Na'am. Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, kuma in kun kasance cikin kokwanto dangane da abin da muka saukar wa bawanmu, fa'tu bi suratin min mithlihi, ku zo da wata sura daga kwatankwacinsa, wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, kuma ku kirawo masu taimaka muku ba Allah ba, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya. Fa in lam taf'alu, idan har ba ku aikata hakan ba, walan taf'alu, kuma ba za ku taba iya aikatawa ba, fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara, don haka ku ji tsoron wutan nan wacce mutane ne makamashinta da duwar watsu, uiddat lil kafirina, an tanade ta musamman saboda kafirai. Wani ayoyi, kamar yadda muka ce, suna tabbatar da annabcin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kuma tabbatar da kasancewar abin da ya zo da shi na Alkur'ani gaskiya ne daga Allah. Allah ya ce wa in kuntum fi raibin, idan kun kasance cikin kokwanto, idan kuna kokwantan abin da muka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama na Alkur'ani. Alkur'ani littafi ne wanda bai kamata a ce kamar ku kun yi kokwanto a kansa ba, saboda kuna ganin dalilai ba ɗaya ba ba biyu ba masu ɗimbin yawa waɗanda suke tabbatar muku da cewa Alkur'ani daga Allah yake. To amma in har za a ƙaddara cewa za ku yi kokonto ɗin kamar yadda kuke nunawa a zahiri, a zahiri kuna nuna cewa ku masu kokonto ne, tare da cewa bai kamata a yi kokonto cikin lamarin Alkur'ani ba.
Riƙa tunanin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, saboda shi littafi ne kamar yadda Allah ya faɗa a farkon surar, la raiba fihi, babu kokonto a cikinsa. To har da za a kaddara cewa kuna kokonto ɗin, a nan an kawo shi da siga sharaɗi domin a yi musu hannunka mai sanda akan cewa bai dace su yi kokonto cikin sha'anin Alƙur'ani ba. Zamanto wasu Larabawa waɗanda suke da fasaha, waɗanda suka san makamar magana, suka san azancin magana, suka iya magana cikin zalaƙa da fasaha da ƙwarewa, ta yadda duk duniya an shaida an san su da wannan, kuma suna ji ana karanta Alƙur'ani, sun san cewa irin zubi na Alƙur'ani, zubin magana da take cikin Alƙur'ani, da fasahar da take cikinsa, da azancin da yake cikinsa, da hikimar da ya tattara, da irin tsarin zubin da Allah ta'ala ya yi masa, yana tabbatar musu da cewa wani abu ne ba daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake ba. Babu wani ɗan adam da zai iya wannan. Su suna da wannan shaida kuma a ransu sun san haka. To amma dai kasancewar a zahiri suna nuna Annabi sallallahu alaihi wa sallam shi ya ƙirƙiri wannan, shi yasa sai aka nemi cewa to su kawo wani abu kwatankwacinsa. Aka sanya abun a siga sharaɗi domin a nuna musu bai kamata kamar su yi shakka ba. Allah ce in kuntum fi raibin, in har kuna cikin shakka, wato kuna cikin shakka dumu-dumu, shi yasa ma aka kawo sigar fi, wato kamar a tsakiyar shakka kuke, shakka ce ta kewaye ku ta ko'ina, ta zamana ita ce ta yi muku gwado, ta rufe ku ta ko'ina, shi yasa aka kawo sigar fi raibin mimma nazzalna ala abdina, daga abinda muka saukar wa bawanmu. An yi amfani da kalmar nazzala maimakon anzala, domin nazzala takan zo da ma'anar an sassaukar da shi a lokuta daban-daban, a munasabobi daban-daban, tunda wannan shine wato yadda Allah ta'ala ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ani, bayan ya saukar da shi jumla guda ɗaya a Baitul Izza a sama ta farko, sai kuma daga baya Ubangiji ta'ala ya ci gaba da saukar da shi a hankali kaɗan-kaɗan, gwargwadon munasaba, gwargwadon buƙata. Idan wani abu ya faru da ake buƙatar a san hukuncin Allah a kansa, ko Ubangiji ta'ala zai faɗakarwa a kan wannan, ko kuma zai ba da wata koyarwa ko wata shiryarwa ta musamman, sai a saukar da ayoyi gwargwadon wannan buƙata har Alkur'ani ya gama sauka a cikin shekara 23. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya amfani da kalmar, aka yi amfani da kalmar nazzala, nazzalna, ba a ce anzalna ba, saboda kalmar nazzala ta fi nuna cewa Alkur'ani ya sauka wato hankali kaɗan-kaɗan, kuma don ta dace da abin da suke ainihin ƙalubalantar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da shi. Wa qala allazina kafaru laula nuzila alaihi alquran jumlatan wahida kadhalika linuthabbita bihi fuadaka wa rattalnahu tartila. Waɗanda suka kafirta suna cewa me ya hana ba a saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wa sallama alqur'ani a dunkule ba, a saukar da shi a karo guda, wato ba tare da an biyo an kawo shi a cikin siga ta a ciccira shi ya zo kaɗan-kaɗan ba, don me ba a yi masa haka ba? Allah ta'ala ce kazalika, mun yi haka ne, linuthabbita fihi fu'adaka, dan mu tabbatar da zuciyarka da shi, wa rattalnahu tartila, kuma mun karantar da shi karantarwa daki-daki. To Ubangiji ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, gabawanmu, abin da muka saukar gabawanmu. Allah ta'ala ya kira wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama bawa, wato bawansa, saboda wannan ita ce mafi girman martaba, mafi girman sifa, mafi girman matsayi da Allah ta'ala zai bawa bawansa, ya kirawo shi bawansa, ya ce da shi bawansa. A nan Ubangiji ta'ala yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana da kamala fi ubudiyatillah, yana da kamala a cikin zamantowarsa bawan Allah. Mun ce kalmar bawa a Larabci takan zo, ko kuma a cikin shari'a gaba takan zo da ma'ana uku. Takan zo bi ma'ana al'abd, bi ma'ana al-qahr, al'abdu bil qahri, wanda ya zama bawa ne ta hanyar wato tilas, ubudiyya bi ma'ana al-qahr, tilas ya zama bawa. Wato duk wata halitta ta Ubangiji bawa ne ga Allah, kowane irin halitta, sawa'un mutum ne ko aljanne ko tsuntsu ne ko dabba ne, kowace irin halitta, wannan halitta bawa ce ga Allah. Wannan ubudiyya ce ta ƙahar, ko mutum ya ƙi ko ya so, Ya yadda, dole ya yadda cewa shi bawan ne. Shine Allah ta'ala ya ce in kullu man fis samawati wal ard illa ati rahmani abda. Babu wani abu wanda yake sammai da ƙasa face ya zo wa Allah yana matsayin bawa. Akwai al'ubudiyya, to wannan ubudiyar da mumini da kafiri duk sun daidaita a cikinta, babu bambanci tsakanin bawa mumini da bawa kafiri, dukkaninsu bi hadhal ma'ana, bi ma'ana al'ubudiyatu bil qahr, ta hanyar tilas, wannan duk sun daidaita. Akwai al'ubudiyatu fi shar'i, wanda ake cewa bawa wato kishiyar wanda ake kira ɗa, kamar yadda Allah ta'ala ce al-hurru bil hurri wal abdu bil abdi. Kaga a nan al'ubudiyya, a nan ubudiyya ce wacce ke kishiyantar wato ɗa wanda yake ba wanda aka kamo shi ba ta hanyar yaƙi ko wani farmaki ko wani abu mai kama da haka. Sannan akwai al'ubudiyatu bit ta'ati wal ittiba, bauta ta hanyar da'a da biyayya. To wannan ta kasu gida biyu. Akwai al'ubudiyatu bit ta'ati bi ta'ati Allah, mutum ya zama bawan Allah saboda yana biyar Allah, yana yi wa Allah biyayya, yana bin dokokinsa, yana kiyaye umarninsa, yana barin abin da ya hana, ya zama bawa da wannan siga da wannan kama. To wannan ita ce bautar da mutanen kirki suke gasa wajen cin mata, al'ubudiyya bi ta'atillah. Sannan akwai al'ubudiyya bi ta'ati shaitan, mutum ya bauta wa shaitan, ya miƙa wuya ga wani Allah ta yadda zai riƙa biyayya gare shi sama da yadda yake biyayya ga Allah. To kaga wanda ya zama bawansa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta isa abdud dinar, ta isa abdud dirham, ta isa abdul khamisa. Kaga ne jingina wato bautar zuwa ga kuɗi, ce bawan kuɗi, bawan riguna, bawan dinari, ya halaka. Saboda mai? Saboda yana bin son zuciyarsa, yana fifita duniyarsa akan biyar Allah da manzansa. Saboda haka ya zama bawan kuɗi, bawan naira, bawan dirhami. To Ubangiji ta'ala a wannan aya ya kira annabinsa sallallahu alaihi wa sallama bawa, domin wannan shine ashraful maqamati indahu. Ya ce da bawansa bawa, bawa na. Wannan jingina bautar zuwa ga Allah ta'ala ba ƙaramin martaba bace, ba ƙaramar daraja bace. Shi yasa za mu ga a gurare manya-manya da Allah ta'ala ya tashi ambatan wani mukami da ya daga annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa gare shi, wani babban mukami ko babban matsayi, sai ya hada abin da sifa ta bauta, da sifa ta bawa, kamar wajen Isra'i. Allah ta'ala da zai Isra'in da ya da annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Kaga sai ya kirawo shi bawansa, saboda kada a fahimci tunda har Allah ta'ala yayi irin wannan tafiyar dare da shi daga Makka zuwa Baitul Maqdis, daga nan aka yi mi'raji da shi zuwa ga Sidratul Muntaha, kada wani ya zaci cewa to daga nan ya zama ba bawa ba. A'a, wannan ma ubudiyar ce ta kai shi ga wannan matsayi har Allah ta'ala ya masa wannan tagomashi. A fahimci cewa wannan ubudiyar ita ta kai shi ga samun wannan matsayi, shi yasa Allah ta'ala ya kirawo shi bawansa. Haka nan inda Allah ta'ala zai yi magana saukar da Alƙur'ani, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Allah ya ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya saukar wa bawansa littafi. Anzala ala abdihi alkitaba, ya saukar wa da bawansa littafi. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Fa auha ila abdihi ma auha. Inda yake maganar wahayi, yake maganar alqur'ani, wanda shine mafi girman abin da Allah ta'ala ya bawa Annabi sallallahu alaihi wa sallama na mu'jiza, sai Allah ya kirawo Annabi sallallahu alaihi wa sallama da wannan matsayi nashi na bawan Allah. Haka nan a maqamud da'wa, muqamud da'wa, wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Kaga a nan ma maqami ne wanda yake mai girma, tsayawar bawa gaba ga Allah, yana kira zuwa ga tauhidi, yana kira zuwa ga bin Allah. A cikin irin wannan matsayi sai Allah ya kirawo shi da bawansa. Don haka ne Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa la tatruni, a cikin hadisin da Bukhari ya rawaito daga Abdullahi, daga Umar dan Khattab radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la tatruni kama atratin nasara Isa ibn Maryam, innama ana Abdullah faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Kada ku kuzuzuta ni kamar yadda nasara suka kuzuzuta Isa dan Maryam har suka ce Allah ne ko ɗayan uku ne ko ɗan Allah ne. Kada ku yi irin wannan, ku bani matsayi na Allah. Innama ana Abdullahi, ni bawa ne.
Bawa ne na Allah. Faqulu abdullahi wa rasuluhu. Duk yaban da za ku yi mun, to ku ce bawan Allah ne ni kuma manzansa ne. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fi son wannan matsayi na ubudiyya. Shi yasa hadisi ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad da Sahih Ibn Hibban, hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, yake cewa Jibrilu alaihi salam ya zauna wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama fa nazara ila sama, sai Annabi ya kalli sama, sai ga wani mala'ika yana saukowa. Sai Jibril ya ce hadhal malaku ma nazala منذ khuliqa qabla sa'a. Wannan mala'ikan tun sanda aka yi halittarsa bai taɓa saukowa duniya ba sai yanzu. Ce falamma nazal, lokacin da mala'ikan ya sauka sai yake cewa ya Muhammadu, arsalani ilaika rabbuka, amalakan ja'alaka lahum am abdar rasula. Yace ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce ubangijinka ne ya aiko ni in tambaye ka in baka zaɓi, a sanya ka sarki, wato a baka sarauta a cikinsu, ko a sanya ka manzo kuma bawa. Sai Jibril ya ce tawada li rabbika ya Muhammad. Ya ce ya Muhammadu, ka yi tawalu ga ubangijinka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bal abdar rasula. Ce a sanya ni abd, bawa kuma manzo. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam bawa ne ga Allah kuma manzo. Wannan matsayi ya fi matsayin a ce wato mai sarauta ne, ya fi matsayin a ce mai sarauta ne. Mai sarauta Ubangiji ta'ala yakan ba shi dama cewa ga sarauta nan ya ba shi, kuma duk abin da yake ƙarƙashin shi na arziki ya yi kyauta ko ya riƙe gwargwadon yadda ya ga maslaha. Haza ata'una, haka Allah ta'ala ya gaya wa Annabi Sulaiman, haza ata'una famnun aw amsik bi ghairi hisab. Wannan kyautar mu ce muka baka, ga ta nan, ka bayar inda kaga ya dace, ka hana inda kaga ya dace, ba wanda zai bincike ka, babu auditing. Kaga wannan matsayi ne na sarauta. Amma matsayi na manzo bawa wanda Ubangiji ta'ala ya kai shi wannan matsayi, shi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna ma ana qasimun wallahu al-muti, ni rabo kawai nake amma mai bayarwa Allah ne. Wato shi a wannan matsayi na ubudiyya ga Allah gaba ɗaya komai nashi ya tattara sai yadda Allah ya kawai. Shi baya tasarrufi cikin komai sai abin da Allah ta'ala ya ce ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi. Kaga wannan matsayin ya fi cikar kamala wajen da'a ga Ubangiji sama da a ce an baka dama ka yi tasarrufi ka bayar ka hana, kamar yadda aka ce wa Annabi Suleiman aka ba shi tasarrufi na mai sarauta, famnun aw amsik bi ghairi hisab. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya zama na Allah ta'ala shi ke bayarwa, shi sai dai a ce gashi ka raba ka ba kowa nashi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama babu abin da zaka gaya masa na yabo da kirari kamar ka ce da shi bawan Allah. Shi yasa za mu ga a kiran sallah abin da muke faɗa kenan, a tahiya abin da muke faɗa kenan, a kalmar shahada abin da muke faɗa kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam muna tabbatar masa da ubudiyya. Wannan shine mafi girman yabo da zaka yi masa. Duk wani abin da zaka faɗa bai kai ka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abduhu wa rasuluhu, bawan Allah kuma manzansa. Wannan shine mafi girman abin da zaka faɗa. Don haka idan yaban Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama, babu wanda ya kai mutumin da ya riƙe sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana bin shi sau da kafa. Wannan shi yafi kowa yaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, domin shi yake tsayawa daidai inda Annabi ya umarni, baya daga kafa sai ya tsallake inda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce kai ya tsallake. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana kuzuzuta shi a wuce matsayin Abdullahi wa rasulihi da shi, a kai shi matsayin Allah ko a bashi sifar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan, kuma yana fushi da dukkan wani wanda yake yin wannan, saboda mai yin haka gaba ɗaya yana rushe abin da Annabi ya zo da shi ne na tauhidi. Gaba ɗaya gwagwarmayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, da jihadin da ya yi, da fafutukar da ya yi, da kai ruwa rana da ya yi da Qurayshawa domin a tabbatar da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, domin a tabbatar da cewa Allah ta'ala shi kaɗai ne ya cancanci a bauta masa, kuma shi kaɗai ne ya keɓanta da sifofinsa da sunayensa. To duk mutumin da zai ɗauki matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce da shi zuwa ga matsayin Allah, to ya rushe wannan gwagwarmaya ta Annabi gaba ɗaya. To ya za a yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi goyon baya ko ya ba shi fuska ko ya so shi akan abin da yake yi? Shi yasa har kullum Ahlus sunna suke nanata maganar cewa ba a ce kada a yabi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, amma a yi yaban da Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai faranta masa, ba wanda zai bakanta masa ba. Duk sanda zaka zo kana yaban mutum, Da abin da zai bakanta ma wanda kake yabo fi sabilillahi, wannan za a kirawo shi yabo? Wannan ba za a kirawo shi yabo ba. To abin da kake faɗa, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana tsawatarwa game da irin abin da zaka faɗa, wanda har zai ɗauki sifa ta Allah ta'ala a ka bawa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa babu abin da zaka faɗa masa kamar abin da shi ya fi so. Ce inna ma ana abdun Abdullahi faqulu Abdullahi wa rasuli. Wannan umarni ne, ka ce bawan Allah kuma manzansa. In ka ce bawan Allah kuma manzansa, ya fi dukkan wata magana da za a yi, ya fi kasida da za a yi mai baiti 1000 ana yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda anan ka faɗa abin da shi yake sha'awa a faɗa masa, yake jin daɗi idan an gaya masa. Wannan kuma ita ce sifa ta bayan Allah na ƙwarai duka. Allah ta'ala cewa lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillahi walal mala'ikatul muqarrabun wa man yastankif an ibadati wa yastakbir fasayahshuruhum ilayhi jami'a. Allah ce Annabi Isa Almasihu alaihi salam da mala'iku waɗanda suka fi kowa kusanci zuwa ga Allah ba sa ƙyanƙyamin a ce da su bayan Allah ne. Wannan sifa ce ko kuma ɗabi'a ce ko hali ne na dukkan wani bawan Allah na ƙwarai, sawa'un annabin Allah ne ko kuma mala'ika ne makusanci. Saboda haka Allah ta'ala a nan ya zaɓi inda yake maganar ƙalubale, yake ƙalubalantar Ƙuraishawa dangane da su kawo wani abu kwatankwacin Alƙur'ani. Ubangiji ta'ala ya zaɓi kalmar abd, ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi, ku zo da wata sura daga kwatankwacinsa, wato kwatankwacin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo muku da shi. In har kuna riya cewa abin da Annabi ya zo da shi ba daga Allah ba ne, to ku kawo wani abu irin abin da shi ya zo da shi, sannan ku nemi taimakon duk wani wanda kuka ga dama za ku nemi taimakonsa ba Allah ba, ba za ku iya kawo irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba. Saboda haka min mithlihi, wannan zamirin nahi yana komawa zuwa ga mimma nazzalna, wato abin da aka saukar. Ku kawo da wani abu kwatankwacin abin da aka saukar, wato kwatankwacin Alqur'ani. Wasu daga cikin malamai suka ce min mithlihi damirin yana komawa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato ku kawo kwatankwacin Alƙur'ani, fa'tu bi suratin min mithlihi, daga wani wanda yake kwatankwacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama na zamantowarsa ummi, mutum ne ummi wanda baya rubutu baya karatu. Kuma ku je ku samo wani mutum wanda ummi ne baya rubutu baya karatu ya kawo wani abu kwatankwacin Alƙur'ani, har idan kuna ganin cewa Alƙur'anin da Annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wa sallama ba gaskiya bane. Wannan ra'ayi ne daga cikin, wato ra'ayi daga ra'ayukan wasu daga cikin malamai, amma maganar farko ita ce tafi zama rajihi, wato kasancewar damiri yana komawa zuwa ga Alƙur'ani ba zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kawo wani abu kwatankwacin Alƙur'ani. Domin haka ya nuna a cikin wasu ayoyi kamar inda Allah ta'ala yake cewa am yaqulu naftara a cikin surat Yunus, am yaqulu naftara qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Am yaqulu naftara, ko kuma suna cewa shi ya kirkire shi, ya kirkiri bai ya kirkiri Alqur'ani. To in har suna ganin haka, to su zo da wata sura kwatankwacin sa. Kaga anan kwatankwacin sa karara yana komawa zuwa ga abin da suke ganin Annabi ya kirkira. Sannan kuma maganar da ake yi anan akan Alqur'ani ake yi, ba akan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. Cewa akai wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Saboda haka akan shi Alqur'anin ba akan abdina ake magana ba. Saboda haka min mislihi zai komawa zuwa ga abin da ake magana a kansa shine Alqur'ani. Sannan kuma Allah ta'ala ya ce da su duka, kowa da kowa, da mai karatun da wanda baya karatun da wanda yake shakundum a ilimi, kowa da kowa ya kawo gudunmawa in zai iya, ya kawo wani abu kwatankwacin Alkur'ani. Ya fi a ce ana buƙatar wani wanda yake ummi ne ya kawo kwatankwacin Alkur'ani. Ƙalubalen zai fi ƙarfi, zai fi fitowa, zai fi zama ƙalubale na gaske a ce kowa da kowa yana cikin gasar, ba wai kawai sai ummi kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa da kowa ma, da wanda yake jin kansa da wanda yake ga ya isa, ya kawo kwatankwacin Alkur'ani. Kuma shi Alkur'ani mu'jizun ne bi nafsihi, shi a karan kansa gagara ba ne, gagara koyo ne, ba wai dan ya zama an saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bane. Saboda Allah ta'ala ya qul in ijtama'atul insu wal jin ala an ya'tu bi mithli hadha alqur'ani la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Da mutane da aljanu za su yi ganganku, su haɗu, su haɗa gwiwa, su yi taron dangi akan su kawo wani abu kwatankwacin Alkur'ani, Ba za su iya kawo kwatankwacinsa ba, ko da sashinsu zai zama mai taimakawa sashi. Kuma idan ka ce min mithlihi, ana nufin wani ummiyi ake nufi, su kawo kwatankwacin Alkur'ani daga wani kamar wani ummiyi kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya nuna kamar wanda ba ummiyin ba zai iya kawowa, wanda kuma ba haka ba ne. Sannan kuma gashi Allah ta'ala cewa wad'u shuhada'akum min, ku kirawo waɗanda suke masu taimaka muku, wanda za su shaida, su taimaka, su halarta, su taimaka, ba Allah ba, in har da gaske kuke. A nan kiran da Allah ta'ala ya ce fa'tu bi mithlihi, ku kawo kwatankwacinsa, wannan umarni ne na ta'ajizi, umarni ne na a nuna ba za ka iya ba, kamar yadda Allah ta'ala a kissar Annabi Ibrahim da wannan basaraken na zamaninsa da ya ce fa'ti biha, inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghribi. Allah ta'ala yana zuwa yana fudo da rana daga mahudarta, daga gabas, to kai ka fito da ita daga yamma, daga mafaɗarta. Kaga wannan umarni ne na ta'ajizi, a nuna gazawarsa. Ko kuma a'a, su ba suna cewa ba inda sun ga dama za su iya kawo Qur'ani, ai suna wannan cika bakin, wa idza tutla alaihim ayatuna qalu law nasha, qalu qad sami'na law nasha la qulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwalin. In an karanta musu ayoyin mu sai su ce qad sami'na, eh mun ji, mun ji, kuma da mun so, law nasha'u, da mun so, la qulna mithla hadha, mu ma da mun faɗi irin wannan maganar, wato da mun ga dama mu ma za mu iya kawo wani abu kwatankwacin Alkur'ani. In hadha illa asatirul awwalin, su ce ba komai ba ne wannan face tatsuniyar mutanen farko. To tunda kun faɗi haka, an ba ku dama, ga fili ga mai doki. Fa'tu bi suratin min mislihi, ku zo da wata sura. Sura wani yanki ne na Alkur'ani wanda yake da suna, wanda mafi kankanta, mafi karancinsa shine ayoyi guda uku, kamar Suratul Kautsar. An kira wata sura kamar yadda ake kiran surul balad, wato ganuwar da ta zagaye gari, saboda a cikinta akwai wani abu na ilimi da ita surar ta kunsa, kamar yadda ganuwa ta ƙunshi abin da yake cikinta. Don haka aka kirawo ta da wannan suna. Ko kuma a'a, daga rutuba ne, minas sura wa hiya rutba, daga matsayi ne, saboda sura ko da ita a karan kanta wata rutuba ce, wata tafi wata tsawo, wata tafi wata abin nan a falala, kamar yadda muka sani cikin Alkur'ani akwai wasu surori wanda sun fi wasu falala, wasu sun fi wasu tsawo. To haka nan shi ma mai karatu yana bin su ne daki daki, hawa hawa, wato mataki bayan mataki. Alkur'ani ya kalubalanci Larabawa da su kawo kwatankwacinsa a gurare daban-daban. Akwai a cikin sura, akwai a cikin wannan sura. Wannan sura madaniya ce, kusan zaka iya cewa ita shine ƙalubale na ƙarshe da Allah ta'ala ya yi musu, domin ita ce sura ta a jerin gwanan saukar surori, ita ce ta 87 kamar yadda muka faɗa a baya. A cikin Suratu Yunus, wanda a jerin gwano a lissafin tartibin Alkur'ani ita ce za ta bayan Bakara cikin surorin da aka yi maganar ƙalubale, amma a lissafi ita ce ta 51. Gabaninta akwai Suratu Yunus. Suratu Yunus ita ce ta 51. A cikinta Allah ta'ala yana cewa am yaqulu naftara qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Allah ce am yaqulu naftara, ko suna cewa annabi ne ya kirkire shi. Qul, kace da su, fa'tu bi suratin mithlihi, ku zo da wata sura kwatankwacin sa. Wad'u man istata'tum min dunillahi, ku zo ku kirawo wanda duk kuke da ikon kirawo shi ba Allah ba, in kuntum sadiqina, in har ku masu gaskiya ne. A cikin Suratu Hud, da ita ce sura ta 52, Allah ce am yaqulu naftara qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Suna cewa am yaqulu naftara, ko suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya kirkira Alqur'ani. Qul, ka ce, fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat, ku kawo ayoyi guda 10, surori guda 10 kwatankwacin sa kirkirarru. A can aka ce su kawo sura kwatankwacin sa, a nan aka ce ku kawo surori 10. Kamata yi da ya ragu ba ya karu ba, tunda an ce su kawo sura ɗaya ba su kawo ba, in aka ce 10 kuma an ga an ƙara gaba. To wasu malamai suna cewa haka aka jero ta haddin, sai da aka ce 10 sannan aka ce sura ɗaya.
Wanda kuma a jerin in ka duba a sigar saukar ko kuma lokutan saukar surorin, za ka ga cewa sai da aka saukar da suratu Yunus sannan aka saukar da suratu Hud. Suratu Yunus an faɗi sura ɗaya, suratu Hud kuma aka ce surori 10, kamar ƙarawa aka yi ba wai ragewa aka yi ba. To shine wasu malamai suka ce a can an ce am yaqulu naftara qul fa'tu bi suratin mithlihi, ba a ce muftara ba, ku kawo sura kwatankwacinsa, ba a ce ƙirƙirarriya ba. Amma a nan tunda kuna cewa shi alƙur'anin ƙirƙirarre ne, to kuma ku ƙirƙiro, tunda dai ku za ku ƙirƙiro a nan yanzu ba wahayi za a yi muku ba, ku za ku ƙirƙiro, to ku ƙirƙiro 10. Kaga a nan an musu sauƙi sama da yadda aka ce su kawo sura ɗaya, ai ba ƙirƙirarriya ake nufi ba, su kawo sura ɗaya wacce ke gaskiya ce daga Allah take, to wannan ba za su iya ba, to ku kawo sura 10 ƙirƙirarru, an yarda yanzu ku ƙirƙiro da kanku ku faɗa. Suratul Isra ita ce ta 50, ita take so in faɗa ɗazu, ita ce ta 50. Ta riga suratu Yunus, ta riga suratu Hud sauka. A cikinta Allah ta'ala ta qul in ijtama'at al-insu wal jin ala an ya'tu bi misli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Allah ce ka ce da mutane da aljanu kakab za su haɗu. An fara ambatan mutane domin magana ce ta domin al'amari na fasaha, ba na nuna ƙarfi da ƙwanji ba ko na ba da tsoro. A harka ce ta fasaha ta azanci wanda ɗan adam ya yi fice a nan. Saboda haka sai aka fara faɗarsa. Sannan kuma a yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne yake ta taɓurza da su, don su yake gani su suke ƙalubalantarsa gaba da gaba, suna ƙaryata shi. To sai aka fara faɗarsu, aka ce qul la in ijtama'atil insu. Yanzu ba wai kawai larabawa kaɗai ba, ba wai kawai mawaƙansu ba ko masu huɗubar cikinsu ko gwanayen magana masu azancin magana a cikinsu ba, a'a kowa da kowa ya zo ka gudunmawarsa. Amma fita daga cikin ƙabilar Laraba a shiga sauran ƙabilu ma na duniya, dukkan wani ma ɗan adam na duniya wanda yake ganin za a ja da shi ya yi tirjiya game da wannan sha'anin, to an gayyace shi, an ba shi goron gayyata, ya zo a buga, ya shiga cikin rububi, shi ma ya kawo tashi gudunmawa wajen a ga an kawo abin da yake kwatankwacin Alkur'ani. Allah ta'ala ya yanke magana ya ce la ya'tuna bi mislihi, ba za su iya kawo kwatankwacinsa ba, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da sashin su zai zauna yana goyon bayan sashi, yana taimakawa sashi. A cikin suratul Tur, wanda ita ce sura ta 75 wajen saukarwa, Allah ta'ala ce am yaquluna taqawwala bal la yu'minun falyatu bi hadithin mislihi in kanu sadiqin. Am yaquluna taqawwala, ko suna cewa annabi ne ya kirkiro shi, bal la yu'minun, Allah ce a'a, ba dai sa yin imani ne kawai. Falyatu bi hadithin mislihi, to zo da wata magana kwatankwacin sa. Kaga a nan an kalubalance su zo da alqur'ani kacokam cikakke, wanda kuma ita ce sura ta 75 bayan da sauka, sai bayan ta ne kuma maganar Bakara ta sauka. Saboda haka cewa an fara kalubalanta su da wannan, sannan wannan, sannan wannan, sannan wannan, in ka duba mizanin saukar surorin zaka samu ba haka ba ne. Ubangiji ta'ala ya ce am yaquluna taqawwala, ko suna cewa annabi ne ya kirkire shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai kirkiri alqur'ani ba, ba shi da komai, ko harafi ɗaya ba shi da shi a cikin alqur'ani. Duk abin da yake cikin alqur'ani wahayi ne da Allah ta'ala ya yi masa, babu wani abu da nashi shi a ciki. Shi yasa za ka ga wani gurin Allah yana cewa qul qul qul, kaga ashe ba shi ba ne, don mutum ba zai umarci kansa ba, shi mutum ba zai ce wa kansa ba qul qul qul. In ka ji qul, to wani ne yake gaya masa qul din. Qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. In ka ji qul, to akwai mai cewa qul din, akwai kuma wanda aka cewa qul din. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba ya da wani abu nashi. Wa qala alladhina la yarjuna liqa'a na'ti bi qur'anin ghairi hadha aw baddil qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilay inni akhafu in asaytu rabbi adhaba yawmin 'azim qul law sha'a Qul law sha'a Allahu ma talawtuhu alaykum wa la adrakum bih faqad labistu fikum umran min qablihi afala ta'qilun. Allah ta'ala ya ce wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana, waɗanda ba sa fatan kyakkyawar haɗuwa da mu suna cewa su ne kafirai, i'ti bi qur'anin ghairi hadha, mu ka kawo wani alqur'anin ba wannan ba, Wani alƙur'anin ya cika da kushe mana, da kushe wa iyayenmu, da kushe wa abin da suka bauta. Ka kawo wani alƙur'anin da babu wannan kushe-kushen a ciki, aw baddilhu, ko ka ɗan caccanza shi, ka ciccire wani abun, ka ƙara wani abun, ka gabato da wani abun, ka miƙar da wani abun, aw baddilhu. To Allah sai ce ƙul, ka ce, ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ba zai taɓa yiwuwa ba ni a karan kaina in canza wani abu na alƙur'ani. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ba na bin wani abu face abin da aka yi min wahayi, abin da aka gaya min shi nake faɗa. In attabi'u illa ma yuha ilayya inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Ina jin tsoron in na saba wa ubangiji na, har na ce zan bi son zuciyarku in ɗan rage wani abu ko in ɗan ɓoye wani abu, in saka wani abu, ina jin tsoron kamun da ubangiji zai mun yi min azaba mai girma. Qul law sha Allahu ma talawtuhu alaikum, da Allah ya ga dama ba zan karanta muku komai na alqur'ani ba, wala adrakum bih, kuma ba zai sanar da ku komai na alqur'ani ba, tunda ai sai da ya zaɓe ni ya bani annabcin, ba dan ya bani annabcin ba ai ba zan zo ina karanta. Faqad labistu fikum umran min qabli afala taqilun. Kafin in fara karanta muku alqur'ani shekara nawa na yi a cikin ku? Shekara 40 ne a cikin ku. Inda zan zama makaryaci tun ina samartaka ta, ina yarinta ta, ina giggiwa, sai in yi abin nan. To amma ba ɗabi'a ta bace. Kun sani ba, kun san ni ba ƙarya ba, maƙaryaci ba ne. Kuna kira na as-sadiqul amin. Ina yarinta ta ban yi wa Allah ƙarya ba, sai yanzu da na kai shekara 40. Faqad labistu fikum umran min qablihi afala taqilun. Yace yanzu ba za ku yi aiki da hankali ba? Kuma ya za a yi in ƙi wa ɗaiɗaikunku ƙarya kuma in yi wa Allah ƙarya? In har maƙaryaci ne ni, ku zan fara yi wa ƙarya. Zan iya yin wata ƙarya ta ɓace ta mula ba tare da kun gane ba, amma ku ban yi muku ƙarya ba kuma in yi wa Allah ƙarya. Afala ta'qiluna, yanzu ba za ku yi aiki da hankali ba, ba za ku gane ba. Saboda haka shi karan kansa Annabi sallallahu alaihi wasallama baya iya canza wani abu a cikin Alqur'ani. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yake saukar da Alqur'ani, shi yake tsara Alqur'ani, ba da za a iya sa wannan ayar a ciki. Wannan ayar fa Ubangiji ta'ala yana razana Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa law taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da zai faɗi wasu maganganu koya suke ya jingina mana su alhalin ba mu faɗa, la akhadna minhu bil yamin, da mun masa wato kamu wanda yake mai ƙarfi, da Hausa ka ce mummunan ka, thumma laqata'na minhu alwatin, da mun cire masa jijiyarsa. Wa ma minkum min ahadin anhu hajizina, babu wani daga cikin ku da zai iya tsayawa ya hana ayi wannan. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake tsara Alqur'ani, babu yadda za a yi ya faɗi wannan ayar. Ka je ka duba littafin kowaye mai littafi a duniya, ba za ka ga yana wa kansa barazana ba, yana razana kansa. Ko ya faɗi wani abu wanda ya yi shi shi kaɗai ya sani, kuma ya zo yana rubuta. Yanzu ka duba ƙissar Zaid da Zainab bintu Jahash. Ya Allah ta mai Allah ta'ala ya ce falamma qada Zaidun min ha wataran zawwajnakaha, inda Allah ta'ala ya ce wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi wa takhsha an-nas wallahu ahaqqu an takhsha. Wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi, kana ɓoye wani abu a ranka da Allah ta'ala shi zai bayyana shi. Wa takhsha an-nas, kana jin tsoron mutane, wallahu ahaqqu an takhsha, Allah shi yafi cancanta ka ji tsoron sa. Inda maganar Annabi ce ba za ga wannan a ciki ba. Saboda haka shi karan kansa ba maganarsa ba ce. Shi yasa Allah ta'ala ya yi wannan ƙalubale. Sannan ku duba ku ga babu abin da Larabawa suke so a wannan lokaci, musamman shugabannin Maka, su Abu Jahal, su Alwalid ibn al-Mughira, su Safwan ibn Umayya, Umayyah ibn Khalaf. Ba abin da suke so a wannan lokacin irin su ga bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su samu wani hujja da za ta nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam maƙaryaci ne, ba gaskiya yake faɗa ba. To ku gaya min yadda za a yi a ce ga irin wannan ƙalubale da Alƙur'ani yake musu, A ce suna da yadda za a yi su kawo wani abu kwatankwacinsa don su rufe bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma su bayyana shi a gaban duniya a gane cewa ba gaskiya yake ba, ka ce ba su yi ba. Ba yadda za a yi ba su yi ba, tunda ba za su taɓa yadda su bar abin da ya fi sauƙi a gurinsu ba, wanda shi ne su kawo wani abu irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake su ainihin karɓi wannan ƙalubale, su ƙi yin abin da ya fi sauƙi, su yadda cewa su yi fito na fito da Annabi sallallahu alaihi wasallam har su rasa ransu. Fada su zaɓi rasa ransu akan wannan, su yi asarar matsayinsu, su yi rigima da 'ya'yansu, alhalin suna da yadda za su yi. Ashe kaga wannan ita kanta gudar aya ce da take nuna ba yadda za su yi. Alƙur'ani ƙalubale yake musu, yana cewa ba za ku iya ba, ba za ku iya ba. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Ita kanta wannan jumlar ita kadai, walan taf'alu, ta isa ta tabbatar maka da mu'jizar Alƙur'ani. Walan taf'alu, ba za ku taɓa iyawa ba. Da a ce Alƙur'ani ba daga Allah yake ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yake ƙirƙirar abin, to da yayi kaffa kaffa ba zai faɗi irin wannan magana ba, don gudun kada ya faɗa kuma su zo su yi wani abu irin wannan. Maƙaryaci yana yi yana taka tsantsan, yana yi yana waiwaye, ba zai taɓa yin irin wannan cika baki haka ba. Ya ce walan taf'alu. Ka duba Alƙur'ani ta fuskar salon zubinsa ya gagare su, su da karan kansu sun yarda cewa ba za su iya kawo wani abu kamar Alƙur'ani ba, kuma Alƙur'ani ba sihiri ba ne, ba waƙa ba ne, ba bokanci ba ne. Mai karanta Alƙur'ani ɗin nan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba mahaukaci ba ne. Sun yarda da wannan, ko da kuwa daga baya sun zo sun yi ittifaki akan su riƙa kiransa matsafi, amma sun san ba haka ba ne. Lokacin da Utba ibn Rabi'a aka tura shi gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam farko farkon lamarinsa, cewa ya je ya tattauna da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wannan da'awar da yake watakila akwai wasu dalilai waɗanda suke sa yana wannan da'awar tashi, ya je ya tattauna, ya ainihin tallata masa wasu abubuwa, watakila ya yarda ya karɓa, mu huta da wannan da'awar tashi. Utba ibn Rabi'a ya je gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce ya Muhammad, kai ka san kana da matsayi ba ƙarami ba a cikinmu ta fuskar nasaba, sannan gashi ka zo da wani babban abu wanda ya rarraba tsakanin al'ummarka, ya raba jama'arka. Ka saurare ni, zan gaya maka wasu abubuwa. Ka saurare ni, zan faɗa maka wasu abubuwa, kai kuma ka duba ka ga waɗanda suka yi maka ka zaɓa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faɗi. Wannan shine wato ita ce ɗabi'ar mai gaskiya, baya hana maƙaryaci ya zo ya faɗi maganarsa. Ka zo ka faɗa, zan saurara, amma ni ma ka saurari tawa. Amma ni ka hana ni faɗa, kai kuma kai kaɗai kai ta faɗa, to anan rashin adalci yake. Saboda haka Annabi ya ce faɗi. Ya ce to idan kuɗi kake so, idan kuɗi kake so, za mu tara maka kuɗi ta yadda za ka fi kowa kuɗi a cikin Ƙuraishawa. Saboda su sun ɗauka da al'amari da duniya na kuɗi. In kuma a mulki kake so, a in shugabanci kake so, za mu shugabantar da kai a kanmu ta yadda ba wani abin da za mu yi sai mun nemi shawararka. Idan mulki kake so, za mu sanya ka kai ne saraki a cikinmu. A wata ruwayar hadisi yana cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba, ruwayar Jabir. A wata ruwayar ya ce da shi, idan kuma aure kake so, ga ka zaɓi mafi kyau mata cikin Ƙuraishawa, ka zaɓi 10 mu aura maka daga gidan kowaye kake so. Da ya gama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai yake cewa kuma idan kuma a'a wani gane-gane kake yi, to mu za mu kashe ko nawa ne ka samu magani. Sai da ya gama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka gama? Faragta, ka gama? Ya ce na gama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bismillahir rahmanir rahim, hamim, tanzilun minar rahmanir rahim, kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun, bashiran wa nadhiran fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un, wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi azanina waqrun wa min bainina wa bainika hijabun fa'lam fa'mal innana 'amilun.
Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama huwa ilahukum ilahun wahid fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu wa wailul lil mushrikin alladhina la yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. Har inda Allah ta'ala yake cewa in a'radu faqad anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa Thamud. Nan da nan sai Utba yayi wub ya riƙe bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce dan Allah tsaya nan, ina haɗa ka da Allah, ka dakata nan, ka dakata nan. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara cewa fa in a'radu, in suka juya baya suka bijire, fa qul, ka gaya musu, anzartukum sa'iqatan, ina muku wato gargaɗin wata tsawa da za ta iya sauka akan ku, mithla sa'iqati adin wa Thamud, irin tsawar da ta sauka ga Adawa da Samudawa. Yana jin maganar tsawa da azaba sai ya wub ya riƙe bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan Allah kai shiru, na roƙe ka, na haɗa ka da zumunci, kai tsaya nan, ka tsaya nan. Ya tafi ya bar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya koma gida ya tsara kansa. Su Abu Jahal kwana biyu ba su gan shi ba, sun aika shi wani aiki amma bai zo ya kara fot ba. Saboda haka Abu Jahal ya ce ina ga Utuba fa ya bi Muhammadu, saboda haka mu je mu same shi, daman yana cikin buƙata, wato ba shi da, mu je mu same shi mu biya masa bukatarsa, dama akwai alamar yana cikin takuruwa. Saboda haka suka je suka same shi a gida, suka ce da alama ka karkace, kai ma ka bi Muhammadu, in wata buƙata ke gare ka za mu tara maka kuɗi. Sai ce kaga kun sani dai a cikin ku ba wanda ya kai ni kuɗi, saboda haka maganar ina da buƙata ba taso ba, amma abin da na ji Muhammadu yana karantawa ba waƙa ba ce, ba sihiri ba ne, ba bokanci ba ne. Saboda haka wata magana ce daban na ji yana yi. Kuma a ciki ya karanto musu ayoyin, ya ce kuma gashi abin da na ji yana cewa fa in aradu faqad anzartukum sa'iqatan, ya ce kuma na san shi duk abin da ya faɗa sai ya faru. To kaga su a karan kansu sun san wannan. Alwalid ibn Mughira shi ma haka ta faru gare shi lokacin da ya je ya ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana karanta Alqur'ani, ya ji irin yadda ayoyi suke zuba, sai ya ce inna lahu la halawa wa inna alaihi la talawa wa inna asfalahu la mughdiq wa inna a'lahu la musmir, ce ma huwa bi qawli sha'ir wala bi kahin wala bi qawli sahir. Yace wannan maganar da kake yi magana ce mai zaki, mai daɗi, kuma magana ce mai raɓa, mai sanyi, ce ƙasansa akwai ainihin ni'ima a ƙasan, a saman kuma akwai 'ya'yan itatuwa a ciki, cikin kayan marmari. Ya ce kuma maganar nan ba maganar boka ba ce, ba maganar mawaƙi ba ce, ba maganar mai sihiri ba ce. Da ya je yana faɗa wa su Abu Jahal sai suka ce aha, kai ma dai ya sihirce ka, ya sihirce ka. Sai ya ce to, sai suka ce to yanzu dai ya kamata dai a yi matsaya ɗaya, me kuka ga ya kamata a yi? Sai suka ce to kun ga dai duk abubuwan nan da za ku faɗa, mutumin nan dai ba mahaukaci ba ne, mai hankali ne, ya mafi hankali. Mutumin nan ba mawaƙi ba ne, mutumin nan ba boka ba ne, kuma mun san mutumin nan ba tsafi yake ba. To amma dai kawai mu ce mai tsafi ne, mu ce tsafi yake yi domin yana raba uba da ɗansa, yana raba mata da mijinta, yana raba mutum da ƙabilarsa, yana kawo rarrabuwa. To kawai mu haɗu akan cewa mai tsafi ne, kowane baƙo ya zo ya tambaya mu ce da shi mai tsafi ne. Shine wanda Allah ta'ala ya saukar da ayoyin zarni wa man khalaqtu wahida ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azid kalla innahu kana li ayatina anida sa'urhiquhu sa'uda innahu fakkara wa qaddar wa qutila kayfa qaddar thumma qutila kayfa qaddar thumma nadhar thumma abasa wa basar thumma adbara wastakbar wa qala in hadha illa sihrun yu'sar in hadha illa qawlul bashar. Allah ce sa'uslihi saqar. To wannan shine al-Walid ibn al-Mughira. Kaga shi karan kansa ya yadda cewa Alqur'ani ba bokanci ba ne, ba maganar mawaki ba ne. Abu Dharr a cikin kissar musuluntarsa, kamar yadda cikin Sahih Bukhari da Muslim, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, Dan uwansa Unais, Unais mawaki ne cikin mawaƙan Larabawa, dan uwan Abu Dharr al-Ghifari, zai je Makka, sai Abu Dharr ya ce to ka binciko min labarin wannan mutum da ya bayyana a Makka. Da ya je ya dawo ya ce me ka samu? Ya ce gaskiya na ji maganar mutumin nan, amma maganarsa ko kaɗan ba ta yi kusa da maganar bokaye ba, ko kaɗan maganarsa ba ta dace da maganar mawaƙa ba, don na san waƙa, kuma maganarsa babu wani ma'auni na waƙa na mawaƙa da za ta hau a kai, kuma mutumin nan ba mai taɓin hankali ba ne. Saboda haka abin da yake faɗa wani abu ne daban. Wanda ya sa Abu Zar ya ce to ni wannan duk bayanin bai ishe ni ba sai na je da kaina. Wanda ya wata kissa doguwa wanda har ta bayi zuwa ga musuluntarsa, ya kasance shine mutum na biyar a cikin addinin musulunci. Saboda haka larabawan farko sun sallama, duk ma wani wanda ya zo daga baya ya sallama cewa alƙur'ani ya fi gaban a kwaikwaye shi ta fuskar bayaninsa, ta fuskar fasaharsa, ta fuskar salon maganarsa, ya fi gaban a kwaikwaye shi. In ka ɗauki harafi ɗaya daga cikin alƙur'ani ka canza shi da wani harafin da kake ganin ma'anarsu ɗaya, sai ka ji bambara kwai. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa aqama, yuridu an yanqadda, ka cire yanqadda ka sa wani yuridu an yaqa, to sai ka ji bambara kwai. Haka nan maganar hudu hudu, ji'tuka min saba'in bi naba'in, saba'in bi naba'in, to saba'in bi naba'in, ɗauke naba'in ka sa khabarin, ba za ta ba da ma'ana ba. To haka nan za a kawo wata jumla takaitacciya a cikinta da ma'anoni masu yawa, wanda duk fasaha da azancin Laraba ba su iya kawo kwatankwacinta ba. Yanzu kamar inda Allah ta'ala yake cewa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Larabawa suna da maganganu da dama da suka yi wanda suke nuna cewa in mutum yayi kisa aka kashe shi za a samu zaman lafiya, cewa al-qatlu anfalil qatli. To amma in ka ɗauki wa lakum fil qisasi hayatun, sai ka ga cewa tafi waccan hikima, tunda in ka ce al-qatlu anfalil qatli, wato kisa yafi kawo maganin kisa. Allah ta'ala cewa qisas, in ka ce kisa, ma'ana kisa zai iya zama da gaskiya, zai iya zama da rashin gaskiya, zai iya zama da zalunci, amma kisasi baya zama sai da zalunci. Sannan ka kawo kalmar alqatlu anfalil qatli, ka maimaita kalmar kisa har sau biyu, amma alqur'ani kawai cewa walakum fil qisasi hayatun, kalmar qisas sannan kuma sai kalmar hayat, sannan ya ƙunshi hikimar da za ta sa a yi qisas. In aka yi kisasi to za a samu rayuwa, saboda za a samu ƙarancin kuma kisan kai na ganganci, saboda wanda zai yi kisa ya san akwai. Sannan kuma kalmar qatlu tana nufin kisa, amma kalmar kisasi ba lalle ta zama da kisa ba, saboda sauran gaɓoɓi ma idan aka taɓa mutum da ganganci ana yin kisasi a nan. Kaga ya fi kalmar alƙatlu an falil qatl, tare da cewa larabawa a lokacinsu suna ji da wannan fasahar, amma alƙur'ani da ya zo sai ya ce wa lakum fil qisasi hayatun ya ulul albab. To irin wannan yana nan da yawa, magana akan mu'jizar alƙur'ani tana da yawa. Lokaci ba zai ba mu dama ba mu karkare duk abin da muke so. A gaskiya ba mu ce komai ba, kamata ya fi haka, domin alƙur'ani akwai mu'ujizarsa ta fuskar bayani, fasaharsa, wanda ita ce kawai muka yi magana. Akwai al'ijazu tashri'i, akwai al'ijazu tarihi, al'ikhbaru bil ghaib, akwai al'ijazu ilmi, wanda dukkan su ba mu yi bayanin su ba. Ɗaya muka yi bayani wanda ko shi kaɗai ya isa ya tabbatar maka da cewa alƙur'ani maganar Allah ce. Allah ta'ala ya ba mu dacewa. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع